Dakarun sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 23 a jihar Katsina. Dakarun sojojin sun samu nasara ne yayin artabu da suka yi da 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Kankara. Masani kan harkokin tsaro na yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya Zagazola Makama ya bayyana hakan a shafinsa na X. Majiyoyi sun bayyana cewa dakarun sojoji na rundunar Operation Fansan Yamma sun ƙaddamar da babban farmakin a ranar 6 ga watan Satumba a ƙauyen Fawwa da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Dakarun sun yi arangama da 'yan ta'adda a kan dutsen Fawwa inda aka yi musayar wuta mai zafi. A yayin fafatawar an kashe 'yan ta'adda 23 sannan aka ceto mutane 12 da yara 11 da aka tsare da su. Dakarun sun kuma ƙwace babura guda biyar da kayan abinci da wasu kayayyaki waɗanda aka lalata a wurin. Sannan haka zalika dakarun sojojin da ke sintiri a ƙaramar hukumar Matazun ta jihar Katsina sun ceto mutane uku da aka yi garkuwa da su. Sojojin sun ceto mutanen ne bayan sun fafata da 'yan ta'addan a kusa da ƙauyen Sha'iskawa. Majiyoyi sun nanata aniyar rundunar sojojin Najeriya na tabbatar da samar da yanayi mai tsaro domin inganta harkokin noma da sauran ayyukan tattalin arziki. Haka kuma wasu iyalai na 'yan ta'addan ISWAP waɗanda suka haɗa da mata biyu da yara biyu sun miƙa wuya ga dakarun Bataliya ta 192 a ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Sannan bincike na farko ya nuna cewa sun tsere ne daga ƙauyen Lekshe kuma ana ci gaba da yi musu tambayoyi.